Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu wannan channel namu, da fatan kuwa lafiya kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau a cikin wannan bidiyo za mu kawo muku application guda biyu masu matuƙar muhimmanci. Yau application na farko amfaninsa shine za ka iya amfani da shi idan misali kana chatting da mutum, to kuma akwai wani gefe gare ka yana kallon chatting ɗin da kake, to za ka iya kashin hoto da kuma suna cikin sauƙi ba tare da shi wancan ya fahimci komai ba. To shi kuma application guda na biyu shine application ne da za ka yi integrate cikin group ka, duk kalar group ɗin da kake so za ka yi integrate cikin sa ba tare da ka ce a turo wani link ɗin ba ko wani abu insha Allah. Application ne da za ka iya integrate duk cikin kala kalar group na duniya za ka iya integrate. Akwai group na talla, akwai group irin na ƙwallo, akwai group kala kala group za ka integrate cikin su, kuma za ka dinga chatting da mutane na cikin su, kuma za ka iya talla kai kanka, kai talla cikin su application cikin shi group ɗin. To insha Allah ba tare da na cika ku dogon surutu ba, za mu ta cikin bidiyo sai kowa ya gane maka yansa insha Allah.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers.
Muku bayan ka gamo downloading ka ajiye cikin wayar ka iso, sai mu ta cikin bidiyon tare da kai. Yau application gashi na farko shi za mu fara bayani akan sa, gashi nan mai suna Head Touch Name. Za ka zo ka danna gashi kamar haka. To gashi na application da yana kewayewa. Yau idan ya nuna ma wannan fuskar ta farko, za ka ja kamar haka, ka sake ja, ka sake ja. To idan ka ja nan na ƙarshe, za ka zo ka danna continue, sai ka danna gashi kamar haka. Bayan ka danna continue, abin da za ka rige farko shine wurin start ɗin nan, za ka zo ka danna gashi kamar haka. Bayan ka danna start, za ka zo nan setting, sai ka danna setting. To bayan ka setting, abin da yake buƙata yanzu shine za ka iya bashi dama ya amfani cikin wayarka. To gashi nan dai yana recharge, bari shiga ma recharge ma wannan. Yau to gashi ya riga ya gama yanzu. Gashi wannan shine application wanda ce suna ne Head Chat Name. Zaka zo ka danna gashi kamar haka, sai ka authorize ne. To gashi ya ce authorize save, sai ka danna gashi kamar haka. Bayan ka gama, sai ka dawo so ɗai, sai ka sake dawowa so na biyu. Bayan ka yi haka nan, zaka zo nan wurin alama stop ɗin nan, sai ka danna gashi kamar haka. Idan yana start, sai ka danna, sai kuma stop. To dai kuma stop, ga wata alama nan ta bayyana, gata wannan alama. To abin da za mu yi na biyu shine zaka zo nan wurin plus ɗin nan, gashi nan, sai ka danna gashi wurin plus. Bayan ka danna wannan plus nan, ya ce entrée nan, sai ka sa suna. Misali bari mu sa suna Abubakar. Yau gashi na sa suna. To abin da zaka nan, gashi nan ya ce change, nan ga wurin change ɗin nan zaka za hoton nan, change icon, sai ka sai hoto anan. To yanzu bayan ka ɗauko nan, gashi nan ya ce add image, sai ka danna, sai ka shiga gallery. Bayan ka shiga gallery, zaka danna OK, sai ka danna authorize. Bayan ka authorize, abin da zaka yi shine zai ga maka gallery, sai ka shiga cikin gallery, sai ka ɗauko hoton da ka ga dama, sai ka ɗora. Yau yanzu ga sunan hotuna kala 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 wanda muke so za mu iya ɗora. Bari mu ɗora wannan. To yanzu gashi kamar wannan hoton, gashi mun ɗora. Bayan ka gama ɗora, zaka zo nan ƙasa wurin save, sai ka danna save. Bayan ka save ɗin hoton, gashi nan ya hau, sai ka zo nan wurin suna da kasa suna, sai ka save shi ma. To yanzu gashi bayan ka suna, gashi nan suna ya bayyana sama, Abubakar. Yanzu za kamar misali mu dawo mu koma saman WhatsApp. Yanzu gashi wannan shine WhatsApp. Sai mu dan gwada chatting da wani, sai ka ga yadda abin zai kasance. To yanzu misali bari mu samu wani hoto. Yanzu misali wannan, kamar wannan gashi. Yanzu idan muna buƙatar mu chatting da shi, sai kana son suna ya sauya da suna da hoto ya sauya, kawai shi wannan alama ga ta da muka nuna muku a baya, ga ta wannan alama, zai zaka danna gashi kamar haka. Kana danna, gashi ne ya koma Abubakar. Idan ka gama chatting ɗinka kuma da karna, zai koma suna na farko. Kana danna kuma zai sake koma Abubakar. To wannan shine application ɗin namu na farko. Sai yanzu mu tai cikin na biyu, sai ku ga shi ma yadda yake. Kuma application na biyu amfaninsa shine idan kana buƙata ka shiga kowace kalar group, za ka iya shiga cikin application na biyu. Ma'ana idan kana son ka shiga gurfuka, akwai gurfuka irin na ire-ire na talla wanda na muku bayani a baya. To shi ne za mu shiga cikin sa application na biyu mai suna What Group Link. Za ka danna gashi kamar haka. To gashi na application da yana ya buɗa. To gashi ne yana kewayewa. Gashi dai yana ta loading abu ne, gashi na san matsalar network ne ko mina dai.
Yauwa, gashi yanzu ya rige ya buɗe mana. Gashi nan kana gani, ga sunan duk kalar groupuka ne, duk kalar groupuka ne. Yanzu misali duk group da ya ma za ka iya integrate ka shiga cikin group ɗin, kuma za ka iya chatting da mutanen da ke cikin group ɗin. To misali nan in ka zo nan wurin tambo guda uku nan, za ka rina gashi kamar haka. Nan za ka zo nan, za ka iya aza nan idan kana buƙatar. Nan gashi wurin plus ɗin nan. Yawa, wurin plus ɗin nan gashi idan kana buƙata. Kaga sama ya ce sunan group za ka rubuta, na biyu category, na uku za ka iya rubuta link ɗin group, sai ka shiga cikin group ɗin. Kuma idan baka buƙatar wannan, za ka iya zuwa nan cikin group ka nan, ga sunan kala kala group ka, za ka iya integrate a cikin su. Yanzu misali kamar wannan group, to gashi yana loading. To wannan group gashi da ka zo kawai wurin join ɗin nan ka danna, kawai za ka integrate cikin sa ne kawai kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. Gashi ne ya kai min WhatsApp. To duk WhatsApp ɗin da ga dama cikin su zai iya integrate a cikin sa shi wannan group ɗin ba tare da wata matsala ba. To insha Allah zan za mu tsaye da wannan bidiyo, sai kuma wani bidiyo na gaba da Allah.